Assalamu alaikum. Bismillah. To ba ni ita ba ma sai ki fito min da abinci. Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu da zuwa.
Yawa kawo min abinci.
Yunwa kake ji haka?
Wayo, na kwaso rana. Wai. Yunwa ba kyau, jikina har kyarma yake. Kyarma za ki jikina. Sai ki ji mar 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 mar.
Saboda yunwa? Haba malam, sai ka ce baka karya ba ka fita?
Saboda yunwa. Allah wallahi jiki yana wallahi yana ta bari ba kuwa.
Sai ka ce wanda bai karya ba ko wanda bai karya ba ai ba zai ce haka ba. Ko kuwa?
Me nake gani? Ƙarya me zan gani haka, ina abincin? Babun zan ci saboda Allah ne.
Wallahi malam, da hannuna na zuba abinci a ciki. Ni na san ba zai wuce yaran nan ne suka cinye ba, tunda ni dai na san na fita na ba su a cikin gidan nan, kuma a lokacin da zan fita dama sun gaya min cewa abincinsu bai ishe su ba, na ce su yi haƙuri babu wani sauran naka kaɗai.
Kina nufin su suka cinye wannan abincin?
Malam, sanin hali ai yafi sanin kama. Na tabbata babu wanda zai cinye abincin nan in ba su ba.
Ko Allah ya kawo su gidan, wallahi kar ce mamakin balla wani. Allah.
Yo, daga ina za su zo? Yanzu ma suna ɗaki suna bacci.
Sannan suna gidan nan.
Eh, shi yasa suka yi kwanciyar suke shan mai. Suna ci.
Na taɓa ne.
Haba malam.
Gabara.
Haba malam, ina za ka da wannan itace a hannu?
Wallahi so nake in balla ko da ɗaya ne daga cikin su in samu in ji daɗi. Ba lori dan Allah.
Ka ji daɗi malam.
E koro musu.
Ya za a yi ka ɓalla ‘ya'yanka kuma ka ce za ka ji daɗi a rayuwarka kuwa?
Ai tun da suka yi min duk ɗan da zai maka irin wannan bai da imanin da za ka ji. Na zafa ce miki fa jiki na haɓari nake yunwa.
Jabir! Jabir!
To kauce gabara.
Jabir!
Gabara.
Malam ba haka malam.
Dan Allah dan Allah. Kauce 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 kan hannunki.
Lafiya umma?
Kofar ubanka. Kofar ubanka.
Malam.
La ilaha illa dan Allah.
Malam aka tsaya mana malam.
Eh?
Ha?
Dan kundin ubanka.
Umma lafiya?
Nace kundin ubanka.
Wallahi ba a kyauta mun ba.
Da aka yi me?
To, ina kwance ina bacci na mai muhimmanci. Na yi mafarkin ta faɗa rijiya tana ihu tana ƙara.
Yau.
Ashe wai ba mafarki nake yi ba, wai a zahiri ma wai ashe ras kike. Ni na ɗauka zan ji ki a rijiya jindum, dirim a cikin rijiya kin yi lagwaigwai da ke.
A teku za ta faɗa. Yanzu kai dan gwafar ubanku dan rashin imani abincin da zan ci shi za ku zo ku ɗauka ku cinye dan rashin imani?
A,
Eh?
a ma magana abinci ce baba.
Eh to za ta me ce kake so a yi maka?
Ya baba kai ai haƙuri ya kamace ka.
To yanzu kuma da ake magana ina za mu je? A wannan rayuwar fa da muke ciki wanda duk bai ajiye ba ya shiga uku. Wallahi ƙarshe zuwa za ka gurin mai lokaci ka je kai tai mai bautar banza.
Ka je ka yi ɗin, ka je ka yi ɗin wallahi. Duk inda za ku je ku je ku nemo. Eh, ku tafi.
Shikenan an ce mu tafi ko? Kina ji dai an ce mu tafi duk abin da za mu je mu ko mu kawo kuɗi.
A'a, wannan
Shinkafa nan ka ɗauko yanzu a bayan babur sai ka ji ana ha a ci lafiya.
Eh, to kai baka so a ci lafiyan?
a ba dai ka dai ce mu kawo baba.
Nace shi bai so a ci lafiyan? Ku kawo.
Za mu kawo.
Wanda ba su kai kuma ma sun je sun kawo sai ku ne ba za ku kawo ba?
Na dai mu kawo.
Shikenan.
Dan kundin uba.
Za mu kawo baba.
Ka yadda ko secret society mu kawo ma kuɗi ko?
In ka je ka gaida sarkin garin, in kuka saba da shi sarkin garin, ba shi kenan ba ma sai ga ana samu.
Zo ka ji.
Ai na.
Eh?
Kan da ku zage ku.
Ai na.
To.
Ka wannan duk wanda ya ce mu hika, duk wanda ya ce mu hika ya gobe ma hika ba.
Wallahi
Za mu kawo mu nemo dai mu nemo ka dai wani abu nan.
Wani tare.
ki ba su tafi. Akwai yaran da ba su kai waɗannan ba wallahi tallahi su suke ci da iyayensu.
Amma su masu hankali ne ai.
Ni wani almajiri ma in gaya miki da ya gani da na gaishe dan kurkur in gaya maka kwanan abincin shi tab ya ce in ya ƙoshi zai kai wa jaki masa.
To amma dai mai hankali ne shi. Waɗannan naka baka ganin su wasu butsai haka a juye suke?
Ma dan mun ki mu saka su shiga duniyar ne shi isa suka shagwabe ba san gaba na musu komai ba ne.
Allah ya kiyaye.
Ina da yan biyar yan kuɗin 50 ne ki bani in lalu.
Ina da waɗannan za su bannan ajiye wata 50.
Wallahi ko ruwan buru ne da na sha da burodi a waje.